أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Ina yi maku barka da wannan lokaci kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai ina addu'a, ina roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan rana na yau Asabar, wato shine sirrin dafa'i da warware sihiri. Idan ya zamanto cewa kana fama da sihiri a jikinka, ko saboda akwai wani lokaci mutum zai dinga ji ma a jikinsa tabbas akwai sihiri a jikinsa, ka je ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Insha Allah dukkanin sihiri komai girmansa sai Allah ya warware shi, sai Allah ya lalata shi da yardan Allah. Kuma in kana son dafa'i, ka yi amfani da wannan, insha Allah za ka samu dafa'i. Duk wanda ya jefe ka, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, jifa ba zai tasiri a jikinka ba. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai, mai girman gaske ne. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun allo da ana samun alkalami da tawada, sai a samu allo, sai a rubuta Suratu Yasin. Suratu Yasin daga farko zuwa ƙarshe ana rubuta kafa bakwai. Amma bayan kowace aya ɗaya ana rubuta wannan aya: falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sabtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sabtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Wannan aya ana rubutawa kafa ɗaya. A bayan kowace aya ana rubuta kafa ɗaya. Misali, idan ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ka rubuta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bi sihr inna Allaha sabtilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin, zaka rubuta kafa ɗaya. Sai ka kara rubuta aya ta gaba, innaka laminal mursalin, sai ka rubuta falamma alqaw zuwa ƙarshe. Ala siratin mustaqim, sai ka kara rubuta falamma alqaw zuwa ƙarshe. Haka zaka rubuta har sai ka rubuta Yasin, Suratu Yasin kafa bakwai, guda bakwai zaka rubuta. Ina fatan gane. Idan aka gama wannan guda bakwai ɗin nan, sai a samu bokiti na ƙarfe, bokiti na silifa ɗin nan, irin na silifa ɗin nan shine zaka samu, ko ka samu kwano amma wanda ya zamanto jikinsa silifa ne, ba wai kwanon da aka yi masa ko farin fenti ko jan fenti ba, a'a, abin da ya zamanto silifa a ciki ko stainless a ciki ake so a yi wanke rubutun. Ana so a wanke rubutun a cikin wani bokiti ko irin bokiti na ƙarfin nan babba, ana so a wanke shi a ciki. Idan ka wanke, ana so a sa ruwa sosai masu yawa. Idan ka wanke shi sosai, sannan sai ka je ka samu farin kaya, farin kaya. Idan ka samu wannan farin kayan, sai ka juya wannan farin kayan a cikin wannan rubutun, amma da daddare, amma idan dare ya yi saka shine za ka yi aka. Idan ka juya wannan farin kaya a ciki, sai ka fita da rubutun waje, sai ka je ka ɗaura shi a kan katanga ko ka ɗaura shi a kan kwano inda zai kwana a cikin wannan sanyin daren nan. Idan ya kwana, wato da asuba, sai ka je ka ɗauka. Idan ka je ka ɗauka wannan, idan ka je ka ɗauko wannan rubutun da ka zuba farin kaya a ciki, idan ka samu, wato in dai ka gan kyankyaso a cikinsa, kar ka yi amfani da wannan rubutun, to an lalata shi kenan. Kar ka yi amfani da shi. Wannan yana nuna makiya suna damunka sosai, gaskiya sai ka tashi a tsaye. Amma in dai baka gan kyankyaso a ciki ba, sai ka fara yi amfani da wannan rubutun. Dare dare za ka dinga sha kuma ka dinga shafe jikinka. Haka za ka dinga kana sha kana shafe jikinka har ya ƙare. Idan ya ƙare, wannan farin kayan nan sai ka shanya ya bushe a ɗaki.
Idan ya bushe, sai ka daddake shi ɗakin turare, sai ka samu turare Bintu Sudan, sai ka juye shi a ciki, sai ka ringa yin hayaki da shi har ya ƙare. Insha Allah ka samu dafa'i idan ka aikata wannan. Duk wanda ya jefe ka, jifan ba zai taɓa yin tasiri a jikinka ba. Kuma inda akwai sihiri a jikinka wanda ya hana ka samu ci gaba a rayuwa, wanda yake dagula, yana dagule harkokinka, ko sihiri wanda kake fama da wani rashin lafiya a jikinka, insha Allah duk zai kare bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.